Bismillahir Rahmanir Rahim. Silan Maraici, kashi na 24. Tamkar ya rungume ta ya lallashe ta haka yake ji. Da sauri har yana haɗawa da gudu-gudu ya ƙarasa wajenta yana cewa, "Madiha, Madiha, Madiha." Yana kiran sunanta wani yana bin wani. Bata amsa shi ba, ta sake karkatar da kanta gefe, kawai ta shige cikin faculty ɗinsu da sauri. Ya bi bayanta tamkar zai zama zararre. "Madiha, Madiha, please." Nan ma shiru-shiru ta ki amsa shi. Ta nufi cikin corridor za ta hau bene, ya cin mata da sauri har yana haki. Me ya faru ne? Ta kawar da kanta gefe. Maganganun mahaifiyarsa na raɗa kururuwa a cikin kunnuwanta. "Madiha, please. Rayyan, please let me be. Dan Allah ka ƙyale ni." Idanuwansa ya zazzaro tamkar zai zube mata. A ƙasa ya sake matsawa kusa da ita. Hannuwansa suna rawa. "Na rabu da ke fa kika ce, Madiha. Na rabu da ke fa kika ce. I am going insane. No, I can't. It can't be. This can't be happening, Madiha. Please, kin san me kike cewa kuwa? Ni ku na san me nake cewa. Ka saurara ka ji da kyau. Ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ni ba tsarar kulawarka ba ce, Rayyan. Kai ɗin ka fito daga tsatson masu kuɗi. Mu kuwa talakawa ne, talak. Gidan da muke ciki ma taimaka mana aka yi, aka ba mu aro. Karatun da nake yi scholarship ne. Gaba da baya kun fi mu komai da komai, ku. Please Madiha. Kaman ba kya cikin hayyacinki. Madiha, me ya kawo wannan maganganun? Madiha, na gaya miki, ni ke ɗaya nake ƙauna, ba wani abu da ya shafe ki ba. Kuɗi da talauci, haka Allah yake tsara komai. Madiha, don Allah, ki fitar da waɗannan wasannin daga cikin zuciyarki." Ya shiga tsaro mata kalaman da za su taɓa mata zuciya. Da sauri ta kawar da kanta gefe saboda yadda kalaman suka kusan sanya ta ce ta haƙura. Ta sauke zuciya tana mai girgiza kanta kawai. "Madiha, laifin me na yi ni? Look, wallahi ban san laifin me na yi miki ba. Daga lectures na fito, saboda ke na shiryu, ina halartar duk waɗansu lokaci da waɗansu lakcoci, ba na wasa da karatu. Abubuwa da yawa na gyara su saboda ke, Madiha. Idan na miki laifi, ki sanar da ni mana, ko na sani ko ban sani ba. Ina mai neman gafarar ki, kin ji?" Madiha ta sake rintsa idanu, ta ɗaga ƙafarta za ta wuce ta gefensa, ya hana ta ta hanyar sake komawa inda ta juya. "Ka matsa na wuce." No. Rayyan, ka matsa na ce na wuce. Na ƙi. Har sai kin gaya min dalilin da ya sa kike fushi da ni. Rayyan, please ka matsa. Ba zan iya ba, Madiha. Madiha, ki gaya min abin da na miki, na baki haƙuri. Mu wuce wajen. Baki je da zuciyata take min bugu ba. Baki je da take min zugi ba. Raina na tafarfasa da rashin kula ni da kike yi. Gaɓoɓin jikina na sassarawa a bisa yadda kike ɗauke min kai. Madiha, ki kalli cikin idanuna. Ki kalli cikin idanuna don Allah, Madiha, ki gaya min laifin da na miki. Ta sunkuya ta kasansa ta wuce. Ta fara hawa matattakalar bene, ya bi bayanta da sauri. "Allah, idan baki tsaya ba, zan fara magana da ƙarfi, kowa sai ya ji." Tsayawa ta yi cak, sanin zai yi fiye da haka ma. Ya rage sautin muryarsa yana ƙoƙarin jefa idanuwansa cikin nata. Ta hana shi, ta hanyar janye nata idanun da sauri, ta rintse shi. "Please Madiha, don Allah ka ƙyale ni. Madiha, ta yaya zan iya ƙyale ki? Ba ni da wani abu mafi soyuwa da kusanci fiye da ƙaunar da nake miki. Madiha, idan wani abun na miki, don Allah ki sassauta min. Ki agaza, ki daina fushi da ni." Yana magana muryarsa na rawa sosai. Ta dubi agogon da ke wutsiyar hannunta kafin ta ce da shi, "Sauri nake." "Ba saurin da kike. Ai saura awa 3 ku shiga wata lakca ɗin ma. Kar ki manta, ina fa da timetable ɗinku." Ta yamutsa fuskarta haɗi da juyawa gefe kawai.
Madiha, please. Maryam ta sake kawar da kanta gefe, cikin ƙasa da murya ta ce, "Kamar dai yadda na gaya maka, ƙarfi ƙarfi ne, kafi ƙarfi na. Ka je ka nemi wacce kuke daidai, daidai ruwa daidai tsaki, ba ni Madiha ba. Marainiya da gaba da bayanta talakawa ne talak. What nonsense! Madiha, yau wani abin ya faru ne? Daban da ban sani ba? Saboda lafiya ƙalau muka rabu da ke Madiha. Ba na son kina faɗan maganganu irin haka wallahi. Baki ji zuciyata ba. Ni dai na gaya maka, babu ni babu kai. Inda na gode wa Allah ma, daidai da ƙwayar zarra ba na maka ƙaunar soyayya a zuciyata. Allah kuma ya sa rabuwarmu ita ce mafi alkhairi. Mutane har biyu ne suka neme ni da na daina kula ka, domin kai ɗin ɗan babban gida ne masu farcen susa, ni kuma ba 'yar gidan kowan kowa ba ce. Ki gaya min su wane ne waɗannan please. Ni dai na gaya maka magana, na kuma gama magana a kanka har cinikin kuɗi aka mun, cewar ni 'yar talakawa ce da ke neman abincin yau da na gobe. A kanka aka kira ni da ƙasƙantattun kalamai waɗanda babu ɗan adam ɗin da ya cancanci a gayawa. Sai dai hakan ni ba damuna ya yi ba, domin ba kuɗi ba ne farin cikin rayuwa. Wani kuɗin har sun masa yawa, amma baya farin ciki a rayuwarsa daidai da ƙwayar zarra. Alhamdulillahi, Allah ya wadata mu da wadatar zuciya. Ina kuma fatan yau ita ce rana ta ƙarshe da wata magana za ta sake haɗa mu ko ta fatar baki. Tana ƙarasa faɗa ta yi gaba abinta, ba ta sake yi ta kansa ba. Ta bar shi a wajen a tsaye tamkar sandar ba'are. Har ta hanyar lecture hall ɗinsu za ta shiga ta fasa. Ta gyara zaman kayan da ke jikinta. Haɗi da zaro niƙafi a jakarta ta saka. Wajen bosses ɗinsu ta shiga. Allah ya taimake ta kuwa tana zuwa motar tana zuwa. Ita ma ta shige ciki. Suna shiga ita ma sauran ɗalibai masu ƙarfin hali suka shiga. Ko da Rayyan ya bar wajen ma kai tsaye ya koma wajen da ya baro su. Ya samu su Bijiniyo ɗin suna zazzaune sun tsayar da wani mai gyaran takalmi yana polishin takalman ɗinsu. Wajen Sajida ya ji tana tsaye tana gyaran zaman ɗaurin ɗan kwalinta da yake kanta. Ya dube ta ya watsa mata wani kallo mai tattare da tuhuma. Sajida, na'am rai, me kika gaya wa Madiha? Eh? Ya karasa tambayar ta yana mai ɗaga mata tsawa. Ban gane me na gaya wa Madiha ba. Guy, me ya faru haka ne? Menene haka? Su T-boy da su Bijiniyo suka shiga tambayarsa. Bai kula su ba, ya sake ya matsa fuska yana kallon Sajida. Tambayar ki nake, me kika ce wa Madiha? Wallahi akan Madiha zan iya miki abin da baki taɓa zata ba. Ke shikenan har abada ba zan kula mace ba? Sai kin je kin ɓata ni a wajenta? Ko ki faɗi maganganu marasa daɗi? Wace ce ke? Me kike takama da shi? Mulki ko sarauta ko ƙarfin muƙami? Ba abin da ya dame ni. Ki sani, wallahi baki isa ki raba mu ba. Baki isa ki haramta soyayyar mu ba. Baki isa ki wargaza farin cikin mu ba. Baki isa ki tada husumar da za ta haddasa tarzomar shiga tsakanina da Madiha ba. Wallahi wallahi. Kin yi kaɗan Sajida. Wai me ya faru ne? Me ta yi ne? Tambaya ta kuke? Ba ta gaya muku ba? Abin da ta saba yi, ashe ba ta daina ba kenan.
Mai haɗi da
Ta je ta samu Madiha ta gaggaya mata magana. Har da su magana kuɗi a ciki. Ke dai takamar ki kuɗi kuɗi ko? Komai kuɗi ko? Kuɗi kuma wallahi ba ni ba ce. To waye idan ba ke ce ba? Kar ki manta, na san halayenki fa tun kina ƙanƙanuwarki. Su Bijiniyo suka zuba idanu, suna binta da kallo. Ta yi ƙasa da idanu tana wasa da yatsunta. Ni kawai na san na ja kunnanta, amma what? Eh? Amma maganar kuɗi mama ce.
Bai jira ta sake cewa komai ba, ya girgiza kai kawai. Ya nufi motarsa da sauri ya shiga, bai tsaya ko ina ba, sai gidansu. Tun daga waje mai gadi ke shaida masa ai Hajiyan bata nan. Bata dawo ba tun fitar da ta yi da safe. Kai tsaye ya nufi unguwar su Na'im ɗan uwansa. So yake ya ga ko dawowar Madiha ce. Baki ɗaya lissafin kansa ya tarwatse. Abin da ya sake matuƙar gurguza masa lissafi shine ganin motar mahaifiyar tasa da ya yi ta fito daga cikin gidan da yake a matsayin nasu Madiha. Ya cika ya batse da mamakin ganinta da ya yi, wanda har ya kasa taɓuka komai. Ya haɗa traffic ɗan ƙarami sakamakon motocin da suka tsatsaya a bayansa suna jiransa ya wuce su masu wuce. Da ƙyar ya iya gangara a gefen titin unguwar, ya faka motarsa. Ya kasa cewa komai, gabansa na bugawa, haɗi da masa barazanar faɗowa sakamakon gagarumin maɗaukakin mamakin da ya shiga. Ya janye idanunsa masu nauyi daga kan motar tata da ta yi ton ta fita daga cikin unguwar. Da kanta kuma take tuƙin, ba direba ne yake tuƙa ta ba. Kuma idan har ta ja mota da kanta, to fa lallai kuma menene tana so ta je da kanta ne ta cika shi. Ba jimawa sai ga dawowar Madiha, ɗan adaidaita sahu ya dawo da ita har ƙofar gidansu. Ta sauka ta shiga cikin gidan da sauri. Ya kasa janye idanunsa daga kanta har sai da ya kulewa ganinta. Zuciyarsa na daɗa tafarfasa. Gangar jikinsa na ingiza shi. Baki ɗayan foundation ɗin da ya gina a tsakanin alakarsa da Madihan, Mama da Sajida sun ruguza shi. Ya buɗe bakinsa haɗi da furta wannan kalmar da labban bakinsa da suka mai nauyi ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati. Allahumma ajirni fi masibati." Ji yake ga baki ɗaya gaɓoɓin jikinsa na rawa, yayin da labbansa suka yi masa nauyi. Waɗansu hawaye masu ɗumi suka fara zuba daga idanuwansa. Ya san halin Hajiya Bintu ba za ta yi musu da daɗi ba. Ya ɗora kansa akan sitiyari yana sauke na nauyar ajiyar zuciya, yayin da idanuwansa suka fara yi masa nauyi. A nan take wata jijiya ta fito daga goshinsa. Kansa ma ya shiga ciwo sosai. Wani zazzaɓi ya rufe shi sosai, ba zai iya mayar da kansa gida ba. Hannunsa na rawa ya janyo wayarsa, ya danna lambar Na'im ya kira shi. Don ma Allah ya taimaka ya san lambar Na'im ɗin a kansa. Na'im, hello, Mr. Ray. Ka kira ni kuma ka yi shiru. Rayyan ɗin ya ɗan matse idanu, hannunsa akan stiyarin ƙirjinsa ya ce, Na'im, kana ina? Yana gida. Ban daɗe da dawowa ba ai. Wait. Mun fito daga elective course da muke ne, na tambayi Boy kana ina. Suka ce ka bar cikin makaranta. Fatan komai kalau dai ko? Saboda sautin muryar kama fa ya canza. Fito ka kai ni gida please, ina cikin mota. Subhanallahi, kana ina yanzu? Ina area ɗinku. Oke, gani nan fitowa. Rayyan ya ɗanyi baya da kujerarsa, ya kwantar da kansa, yayin da ya shiga lumshe idanunsa, cikin zuciyarsa kuwa abubuwa ne yake saƙawa da warwarewa. Ba jimawa kuwa Na'im ya fito saƙale da wata waya a kunnensa yana kira Rayyan. Tana shiga ya hango motar Rayyan ɗin, sai ya katse kiran ya ƙarasa wajensa. Ya buɗe mazaunin direba yana mai bin Rayyan ɗin da kallo. Subhanallahi, ko malaria kake yi ne? Rayyan ya girgiza masa kai kawai alamun a'a. Ya miƙe da ƙyar ya fita daga mazaunin direba ya koma kan kujerar ya zauna ta baya. Na'im ya shiga ya tare da motar da addu'a ɗauke a bakinsa. Ya juya yana mai bin Rayyan ɗin da kallo na tausayi. Sannu, yawa na gode. Wai me ke faruwa ne? Na'im ɗin ya sake tambayar Rayyan ɗin yana juya kan motar zuwa kan babban titi. Mami ce again da Sajida, subhanallahi. Kar da ya ce min Sajida ta samu Madiha ta mata rashin mutunci. Wallahi ta same ta. Mami ma har da gorin kuɗi. Abin ya dame ni sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu bai yi daɗi ba, wayyo Allah na. Kai dai bari kawai. Na rasa abin da ke min daɗi Na'im. Shikenan, ni haka zan ci gaba da rayuwa?
Bani da damar na kula wadda nake so, sai an shiga tsakaninmu? Na'im, ba zan iya rayuwa babu Madiha ba. Yadda nake jin yarinyar nan a zuciyata, har cikin raina, wallahi ina santa fiye da duk wani abu da nake da shi a rayuwa, Na'im. Ina ƙaunar Madiha, ta zamar mini mallakin zuciya, kuma zan iya sadaukar da farin ciki na domin na mallake ta. Na'im ya girgiza kai kawai, shi kansa ya rasa abin cewa. Ya sauke na nauyar ajiyar zuciya yana tallaɓe haɓarsa. Gaskiya abin ya wuce misali, ya wuce mizanin hankali. Yanzu ya kake ganin za a yi? So nake na ɗan samu nutsuwa kawai. Amma gaskiya Allah shi ne mafi sani. Yadda nake ƙaunar yarinyar nan, ba zan iya bari Mama da Sajida su raba mu ba. Yarinyar nan ai ƙasar gumar munafuka ce, wallahi wallahi na tsane ta. Gama mata kasa daina raba ni da mutane, Na'im. Wace irin rayuwa ce wannan? Ya karasa faɗa, haɗi da girgiza kai, kawai ya juya da kanshi gefe. Mama Binti ce, ni ban san me ma zan ce ba, amma abu ɗaya da na sani, dai Sajida ce za ta je ta ƙara hura muku wuta. Yarinyar nan kai kana ganin ta kasan da cewar muguwa ce, munafuka. Ba zan iya rabuwa da Madiha ba, abin da na sani kawai kenan. Dole na yi fighting na dawo da Madiha cikin rayuwata, Na'im. Insha Allah, Kair, za ku dawo ku ci gaba da mu'amalarku har ta kai ga komawa matarka. Insha Allah, amin Na'im. Haka dai suka ƙarasa. Na'im ya shiga da motar gurin adana motocin gidan. Ta ƙofar baya, Rayyan ya shiga shashinsu. Ya shige ɗakinsa da sauri. Banɗaki ya faɗa ya rage cikinsa. Ya yi wanka har ya ɗauro alwala. Na'im ya masa sallama. Ya biya wajen sa Hajiya Fadila suka gaisa, sannan ya wuce gida. Ranar Rayyan ko abinci bai samu ya ci ba. Yana idar da sallah ya koma ya kwanta saboda wani gagarumin zazzaɓi da ya sake lulluɓe shi har yana kakkarwar sanyi. Da ƙyar bacci ya ɗauke shi cike da mafarkai na muradin ransa Madiha. Wannan kenan. Da ƙyar ta iya jan ƙafafunta ta shiga cikin gida a lokacin da ma'adar ta sahu ya sauke ta a ƙofar gida. Da Fariya ta ci karo a sashen boys quarters ɗinsu, tana tattare wajen da tsintsiya. Da sauri ta saki tsintsiyar hannunta ta karasa wajen Madiha da sauri, domin suna ganewa idan ɗayansu na cikin damuwa ko akasin haka. Rabu raita, na'am. Madiha ta amsa ta, sai kuma ta fashe da kuka. Fariya ta rungume ta, ita ma tana mai zubar da hawayen, haɗi da bubbuga bayan Madiha cikin lallashi. Bar kuka Madiha, don Allah ki daina zubar min da hawayenki. Fariha, Fariha yau, bari cewa komai, ai mahaifiyarsa ba ta daɗe da fita daga cikin gidan nan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah, har gida ta biyo ni bayan wanda ta min a makaranta? Waɗansu tafarfasassun hawaye ne suka shiga sake kwarinyo mata a fuskarta. Bariya ta yi ba ta yi ta bata haƙuri tana bata baki. Daga bisani ta ja hannunta suka shiga cikin sashin nasu. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 24. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 25 domin jin yacce za ta kaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir.
Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.